Me gaskiyar magana akan faɗar cewa gwamnatin CNSP ta nemi taimakon man fetur har tanka 300 ga gwamnatin Najeriya? Abin da ya sa ni wannan zancen ban ma shiga cikinsa ba, saboda ni na san shiriri ta ce. Shi yasa tun da aka fara shi ban shiga cikin shi ba, kuma ban ce komai akan shi ba. Dalili na, ina cewa an yi fira da wanda yake magana da yawun Najeriya ta wannan ɓangare, ya ce shi bai da labarin wannan magana. Haka kuma aka tambayi namu na Nijar, shi ma ce bai da labarin faruwar wannan abu. Kenan ka gani, amma da yake akwai munafukai makiyan Allah waɗanda su suka rubuta labarin suka karyata shi, kuma su suka ɗauki nauyin yaɗa shi don su sariya hasuma tsakaninmu. Eh, wai hadda wa'ansu ma da na saurara suna cewa wai shi yake nuna cewa wai ai duk rigimar da ake yi tsakanin talakawa ne, amma ai tsakanin gwamnati da gwamnati akwai hanyoyin da ake bi ana tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa. Yanzu duk irin halin da Najeriya take ciki cikin matsalar man fetur, wai yanzu Nijar ce za ta je neman man fetur a wurin Najeriya har tanka 300 domin fita daga cikin wannan matsalar. To in tambaye ku, domin Allah, tankan mai nawa ce take hita daga Zandar Soras tana shiga Najeriya? Duk tsawon shekarun nan da aka fara aka gyara matatan nan, ana sai da Najeriya mai 35 ake sayar da mai, ana shiga da shi a Najeriya. A saida musu akan 35, su je su yi duk abin da za su yi, man sai an dawo da shi Nijar ma mun saye shi akan 65. Duk tsawon shekarun nan fa haka ake gudanar da rayuwan fa, 35 ake sayarwa Najeriya da mai, tsawon shekara da shekaru ake sai musu mai dukka. Amma yanzu da yake 'yan iska sun yi yawa a cikin TikTok, ba su da guri na yaɗa alheri sai gurin ya za su. Wallahi rigimar Nijar da nake gaya muku, wannan yaƙi da ta'addancin da yaƙi da social media da Nijar take kan shi ko, wallahi ba lamari ne na wasa ba. Yadda kuke tsammani ya wuce nan, dan shi kuke ganin kamar mun fiye matsawa da maganganu akan abu, ba haka nan ba ne. Saboda abubuwan yadda kuke tsammani su sun wuce nan, wallahi sun wuce nan. Da ƙasashen duniya ne masu tarin yawa, wallahi gudan OTAN da Europe, wallahi duk suna akan Nijar akan ƙulla makirci akan ƙasar mu. Amma da dama daga cikin mu har yanzu ba su gane irin makirce-makirce da kulle-kullen da ake yi na ta'addanci. Yau Nijar iyakokin mu har yanzu ba a samu damar da aka ce ga wani ɗan ƙaramin gari ne a cikin Nijar ba wanda za a ce wa sojan mu ya kasa riƙe wannan gari, wasu 'yan ta'adda sun mallaki wannan gari koda da wuni ɗaya. Su da kansu sun san sai dai su yo sariki noke su gudu su koma, saboda sun san abin ba zai yi ba. Irin ƙoƙarin da shugabanninmu suke yi game da irin wannan abin, to ya kamata a ce mu ma mu tashi mu ba da tamu gudunmuwa, mu nuna ƙauna ga soyayya da addu'o'i ga shugabanninmu, da kuma yaɗa ƙoƙarin ƙaryata maƙaryata idan sun kulla shari ga ƙasarmu. Don shi wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. An shirya shi ne, kuma kakka ɗauka wai 'yan Najeriya suka 'yan Nijar ne. Munafukan cikinmu ne suka shirya wannan abun, suka watsa shi, suka ɗauki nauyin watsa shi akan social media domin su kaskanta wannan gwamnati, su ce muna, su nuna cewa mu ɗin kasa shine sai mun nemi alfarma ga Najeriya. Don ka ɗan uwa, wannan magana ƙarya ce, ba ƙamshin gaskiya a cikinta. Su kansu Najeriya sun ƙaryata wannan magana da yawo masu magana da yawun shugabanninsu masu kula da wannan ɓangare na man fetur sun ƙaryata wannan magana.